Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilu Kulu. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku hirarraki da mutane mabambanta wanda suka shahara a ɓangarori da dama, musamman abin da ya shafi rayuwar Malam Bahaushe. Wani lokaci mukan je wurin 'yan tauri, wani lokaci mukan je wurin maƙera da masaƙa da sauran duka abubuwan da suke zagaye da rayuwar Malam Bahaushe. Yau cikin iyawar Allah kuma gashi mun zo sabon gidan sarki a garin Katsina, inda za mu kawo muku hira tare da wa'annan shahararrun mutane wanda aka sani a fage na rawar gaɗa. Za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni da farko sunana Muhammadu, kuma ina zaune a garin Katsina.
Na'am.
Farin Yawo nake zaune.
Malam Muhammadu, ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan sabga ta nishaɗantar da mutane?
Eh, ka san shi komi lokaci, kuma komi da adadin kuma da lokaci.
Gaskiya.
To, yau da gobe aka ce a boka.
Gaskiya ne.
To, ga misali ana irin wannan wasanni nan cikin unguwa.
Na'am.
Ana yi yau da gobe, mutum ɗan kana zuwa kana kai ma har ka jarraba. Ka ce kai ni ma na ga wannan ya burge ni, ma bari in jarraba. Zan iya.
Gaskiya ne.
Idan na ga zan iya, ni ma in shiga. Yau da gobe, yau da gobe, Allah ya sa ni ma na iya wannan.
Mai ƙarfi, wani lokaci za mu ga idan ana rawar gaɗa, akwai abokan burminka wanda za a ce kamar su ne gishirin miya. Idan suka zo, ka yi jin daɗin rawa. Za mu ga kun yi wani irin kuri haka kamar abin dirka wasa da mata ke yi da. Za mu ga ka zo kana jijjiga, kana jijjiga hannu. Idan ka yi, ka yi ka gama, in ka koma su kuma kamar sun taɓe ka, sai ku ga wani ya maka haka, kawai sai a jera layi. Wai ya kake jin ana wannan kiɗan? Kana jin abin kamar kiɗan tauri ne ko ko ya abin yake? Ya kamata da ni da masu kallo mu sani.
Yawwa, da farko ni barinti ne.
Mahauci.
Eh, barinti ne.
Na'am.
Ka san daman su rinti kamar gado ma ne. Ka san ɗan gado ai yahi ɗan nakoya.
Haka suke cewa.
Idan abu ka gaji abu, kowa yake, to dole ya sha bamban da wani.
Eh, gaskiya.
To wannan abin da ya sa ka ga zafo wa'annan mutane abokai nawa wanda muke wannan rawa, yadda ka san kamar sabo ne. Ko ba sabo, ko ba wanda ya koya ko wallahi.
Kowa shi da abin shi
Wallahi kowa shi ya iya. Yau da gobe ce kawai ana yi, ana yi. Saboda idan na yo baya, su ma za su yi baya. Idan na yi gaba za su yi gaba.
Sun riga sun ɗauki karatu.
Wallahi ni kaina abin na burge ni ba kai gani ba.
Gaskiya, gaskiya ne. To, masu kallon mu, muna tare da waɗannan shahararrun matasa guda biyu, ɗaya Mai Ƙarfi, ɗaya kuma Amy Boy. Amy Boy, mune maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amy, gashi ana kallon cewa yanzu dai a fage na gaɗa duk Najeriya kusan a ce a Katsina kaɗai ake yin gaɗa. Ba rawar culture ba, ita rawar culture ana tara ganguna ne da yawa ana yi sauran other state. Amma gaɗa dai a aza ganga biyu a buga kuma matasa su fito su yi rawa, kusan Katsina kaɗai ake yi. Kuma ana kallon Allah ya ba ku wata baiwa ko shahara a cikin wannan fage na rawar gaɗa. Daga wani lokaci zuwa wani lokaci Amy kuka samu kanku a cikin wannan shahara da kuke?
Alhamdulillah, lalle wannan abu da muke yi, kawai muna yi ne da nishaɗin kanmu, kuma kamar yadda yake na traditional irin culture haka, amma a ce kowace state da irin gargajiyar da suka riƙe wanda suke yi, ba a ce yau gashi wannan rawa ce ake yi ta jiha, ta jiha. To mu da jihar Katsina, alhamdulillah, muna wannan rawa ne ba wai don ɓacin rai ba ko baƙin ciki ko ɓata ma wani rai ko ɓata ma wani suna ko a'a, mu muna yi ne don nishaɗin kanmu ne kawai.
Gaskiya ne.
To kuma alhamdulillah, mu wannan rawa babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya, saboda inda ba a san mu ba an san mu, waɗanda ba mu taɓa tunanin ma za su san mu ba a rayuwa ga su sun san mu. Duk da dai cewa eh, ta wani ɓangaren wani muna ganin comment kala kala, wani an ɗora mu sun yi comment su zage mu, wasu kuma su yabe mu, wasu kuma su ce muna sa sauran. Ka san rayuwa shi laihi dama tudu ne, ka take naka ka hango na wani.
Idan aka zagi Amy, misali a comment da ka yi maganar zagi, ya yake ji?
Eh to, ina jin ba daɗi saboda ai shi zagi a ɗan Katsina kuma ado ne. Saboda mu zagi a Katsina yabo ne ma. Saboda irin kai, kai wani shege ne, kai Ya kai.
Ya kai gaya.
To amma mu abin da ya sa ba mu ɗaukar wai zagi irin a comment wani abu, saboda mu inda sabo abincin mu ne Katsina.
Yanzu Amy, aka ce gashi an zo an baje komai gaɗa, kiɗi ya yi kiɗi, sai kuka ga wani mutum gehe kuna so ku bashi sako. Shin kuna gaya ma To wani muna so mu ce mashi abu kaza, sai ya hidi gangan kuma ya fassara.
To ai mu idan muna so mu ba da sako wanda muke so ya isar, shi makaɗin namu da mun kalle ma muka yi mai magana da baki.
Ya san
To da ya hiki su ɗaya, insha Allah mu abin da ya sa ganga ke hidi wa mai abin da ake cewa.
Gaskiya ne.
Ka san to idan ma baka da ilimin gane abu, ba kowa ba ne ƙara ta hidi magana ya hidi abin da aka yi ba.
Za ka yi Gaskiya ne.
To ka gani?
Gaskiya ne.
To shi yasa ga irin wannan abin za a hidi mu hidi inda sabo mun saba.
Gaskiya ne.
Ko kuma mu ce inda yau a ce yau da gobe, kamar wanda ka ta mai ƙarfi, mai ƙarfi na yin rawa tun muna zuwa irin in yana yi dai mu dan ga mai ƙarfi yana yi wannan, gobe yayi wannan, jibi yayi wannan kai. To mu ma in mai ƙarfi na yi, to bari mu ringa nan ne. Sai mai ƙarfi ya zama kamar shine Hassan ɗin mu, muka zama Usainin shi. Kuma zai kasance duk inda za ka duba ga mai ƙarfi za a gan mana, in ba gan mana ba za a gan mana. Ko mu ba abin da za mu ce musu sai dai muna godiya, muna jin daɗin wannan abu da muke yi, saboda muna yi ne mu ba wai dan a ce wai yau a biya mu dole ba, a'a, muna yi ne don nishaɗin mu lokacin da muka fara abu. Ta kaga yanzu muna yi har muna samun alheri yanda ba mu tunani, saboda wani ma za ka gitta ka kira ka ce wane kai kamar kai ne kake kaza ko eh wallahi ne kai wallahi muna burge, to ga wannan da Allah ai kaza, kai ga wannan ai kaza, alhamdulillah.
Da tambayar da zan maka kenan, a cikin wannan raye-raye da kuke yi, akwai wata magana da ta yi maka dalilin rawa wadda har yanzu ka tana kana jin daɗin abin?
Eh, gaskiya ina jin daɗi a matsayina na ɗan rawa wanda ya rawa gada da abokai na su mai ƙarfi, su mai geme, su aboki, su muna dai da yawa ne. Akwai da za a yi taro, mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa aka yi inviting ɗin muka je muka yi rawa a gaban shi. Kaka ba kowa ba ne zai je gaban gwamna ya rawa ba har ya samu kuɗi ba.
An ce wani iya rawa ya samu kuɗi, wani an ba shi.
Wallahi wannan haka yake.
Mai ƙarfi, akwai wani ƙalubale da aka taɓa fuskanta game da wannan sabga ta rawar gada da ake?
To, kasan an ce ɗan adam arziki, dukkan in kana yi dama za ka ci jaraba kuma za ka samu nasara. Ni gaskiya ina ma Allah godiya, kuma duka Najeriya gaskiya very very important, saboda kowa gani yaro ma da babba, wani ma wallahi ba sani, amma dalilin wannan sani Eh, za ka ga ana ƙoƙari maza da mata.
Ya san huskar shi.
Gaskiya ina ma Allah godiya.
Alhamdulillah. Emi, idan ana neman ku, misali a ce yanzu ga wani ya tara biki yana so da Emi, kamar da kai magana, mai girma gwamna ya gayyace ku saboda yana ƙoƙari ƙwarai wurin ririta al'ada ta malam Bahaushe. Idan yanzu misali aka ce yau ga wani babba a Katsina ko a wajen Katsina ya tashi neman su, wace hanya za a bi?
Eh to, ai mu hanyar neman mu ba hanyoyi ba ne masu wahala ba. Akwai da farko dai muna da ubangida wanda ake ce mai Oto Ango. Yawa, to ana bi ta hanyar shi A neme mu.
a neme ku.
Kuma kamar kai yanzu da kake hira da mu, kana da lambar mu, kuma ka san inda za a gan mu ga mai buƙatar biki ko suna ko wani taro haka na sarauta ko wani abu ne wanda ya shahi al'adar Bahaushe, to insha Allah ko kai ya ganka to ba za mu yi gani ba. To.
Emi, tambaya ta ƙarshe da nake so in maka, idan aka ce yau ga rawa ta kama, a ce Emi ya je wani gari, misali kamar ka je Lagos, sai 'yan Lagos suka ce wannan ko muna ganin shi a gari kaza yana rawa, bari a samo mashi makiɗi, nan muna da mai irin kiɗin shi, amma ba mai ƙarfi kuma ba mai gemi kuma ba sauran wanda ka lissafa, ya za ta ƙare?
Eh to, an tsira ma ita rawa Yauwa, kyawun rawa tana da aboki, sai dai in ba a haɗin daidai ba.
tana da abu.
Amma mu ciki ko Allah ko babu abokan yin, inda muka ji kiɗi inda ƙasar ranwa.
za a Gaskiya ne.
Wallahi.
Mai ƙarfi, ana cewa mu na marusa ga rawa, Ga kokowa, ga kiran 'yan mata.
ga kokowa. Wannan
Wai duka waɗannan abubuwan da aka lissafa haka ne, koko dai akwai wani fashin baki da za ka yi?
Eh, wannan magana haka yake.
Duka kowane akwai.
Eh, bari in baka
To wani sarkin ake ni?
Sarkin Katsina ake.
Sarkin Katsina?
Sarkin Katsina.
Gaskiya ne, eh.
To abin da yasa ka ji ana
Sauran sakanninka 30.
Rawa ga kokowa, ga kiran 'yan mata.
ga kiran 'yan mata.
So ai duk in aka zo taro irin wannan, musamman irin na al'ada, irin ƙauyawan fati da ake yi, dole in aka yi juya, aka ruga, aka dawo, aka talla kafa daidai, dole haka 'yan mata sun yi marhaba da lale, sun yi dariya.
Gaskiya ne, eh.
Mu kanmu abin na burge mu.
Gaskiya ne.
Wallahi kuma za ka gani idan aka tafi da gudu aka dawo, wata rawa ce wadda ake kyan rawa a faɗa a tashi Ko kyawu da girgiza sai mata, ka gane ai, idan ka yi ta kai kanka abin wallahi za ka ga Dole a burge ka.
faɗa tashi, eh. Yana burge ka ko? Masu kallon mu, suna na Jamilu. Yau ku Cikin waje don mu ga rawar ganin da waɗannan bayan Allah guda biyu za su taka. Me neman emi ko mai zai neme ni ta lambar wayar da nake sanyawa a wannan shafi nawa. Insha Allah zan.